Wai daga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya zaɓaɓɓe Muhammad Bazoum suke samun tallafi, ake ba su ƙarfin gwiwa da dai sauransu. Alhali magana irin ta fi sabilillahi, kowa ya san shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya san jajirtaccen ɗan siyasa ne, ma'abucin kare tafarkin demokaradiyya, a gabatar da komi ta hanyar hujja da hujja ba tare da an aikata tashin hankali ba. Da yawa daga cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau Mercredi 12 ga wata na 5 Jumada Ula, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 13 ga wata na 11 Nuwambur, miladiya 2024. Rasu dalili, na'am. Allahu Akbar. Wato, in dai mutum ya zamanto bai da imani, to komi ya iya aikata a rayuwar duniya. Yanzu kun ji marasa dalili ya ce maganar da Idrisa Madaki ya yi ta cewa taimakon da aka ba su na su kasance 'yan ta'adda ga ƙasar Nijar su hana mulkin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani tahiya, ya hito ne daga iyalin Bazoum, shugaban 'yan ta'adda. Ya ce ƙarya la'aka. To, sai ku gurguso masu sauraro na, sai mu yi mishi adalci, shi marasa dalili. Inda Idrisa Madaki ƙarya na shi ga magana da shi kai, kenan duk magungunan da kake faɗa, wa'anda kake ba da labaru, wa'anda kake ba da labaruka, su Madaki sun yi kaza, an kai hari wuri kaza, 'yan ta'adda wuri kaza sun kai kaza, cikin gari ya mai ayi kaza, kenan duka wa'annan labaruka su ma ƙarya ta, ba gaskiya ce ba, ƙarmzon kurege na. Dan kai na mai ba da labari. Kuma so nawa ka ba da labarin Idrisa Madaki? A shi wannan labari da kaka ba da na gaske na. Shi wanga wanda su Madaki ga ba da, wanda ya ba da yanzu shi ko na ƙarya na. To alhamdulillah, ni ne muku Allah godiya. Wallahi ko yau Allah ya karɓi rayuwata, na gode ma Allah, ina cikin farin ciki da Allah ya nuna mana kasawarku tun muna raye. Allah ya nuna ma duniya cewa ku mutanen banza na, ku maciya amana ƙasar Nijar ne, ku ‘yan ta'addan Nijar ne, ku ‘yan kwangila ne waɗanda aka yi haya da ku don ku tada hankalin al'umma ƙasar Nijar. Mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa da ya tona muku asiri. Wannan ba ƙaramin abu ne ba, da haka za mu ci gaba da addu'o'i dare da rana, kuma ina kira ga al'umma musulmi na faɗin Nijar gaba ɗaya kaf, maza da mata, ka a yadda makamman faɗa, a ci gaba da addu'o'in nan da aka saba dare da rana. Insha Allahu, Nijar ita ce mai nasara. Sai mu yi maka nasiha. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce a cikin hadisi wanda ya inganta, Sahih Bukhari hadisi na 33, yana a cikin Sahihi Muslim hadisi na 59. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiq thalathun. Alama ta munafiki wanda za a iya gane munafiki alama ce guda uku. Na farko, iza haddatha kazaba, iya yi zance sai yayi ƙarya. Da kaga ko a ɓoye ka tabbatar da duk magana da za ka yi ƙarya ce ka kai, kai kana da yaƙinin ƙarya na ka kai, wallahi kai munafiki na. Wa iza wa'ada akhlafa, kuma idan yayi alƙawari zai saba. Kaga wannan sifofi ne naka. Wa iza i'tumina khana, idan aka amince masa kuma za shi yaudara. Kaga ka yaudari bayan Allah, mutanen garin Tawa sun tiƙa muku kuɗi miliyan 215 na gina masallacin Juma'a kuka cinye. Ka yaudari mutanen Tawa sun baka shinkafarsu ka cinye. Ka yaudari mutanen Tawa sun baka hayar gidansu da hayar shagonsu da mansu da kake zubawa cikin motar wajen jika 800 ka cinye.
Kaga duka wannan sifofi ne waɗanda sun tabbata gare ka. Saboda haka ga matsayin munafiki a Alƙur'ani. Aya na Alƙur'ani, Suratul Nisa, aya na 145. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Allah maɗaukakin sarki ce a yi shela a faɗa mu al'ummar duniya. Tabbaci haƙiƙan su munafukai su ne shehida ta ƙarƙashin wuta gaba ɗai, sai an aza munafukan duniya kaf, sa'annan a kawo 'yan bori, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza, a aza sama gare su. Firdalkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Duk inda munafiki yake ba zai samu mai taimako ba, insha Allah. Hadisi ya tabbata a Sunan Ibn Majah, hadisi na 4182, yana littafin Tabarani hadisi na 10780, yana littafin Baihaqi fi Shu'abul Iman. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli dinin khuluqan, a cikin kowane addini akwai kyaukyawar ɗabi'a. Wa khuluqal islam alhaya, kyaukyawar ɗabi'an musulunci shine kumya. Duk wanda bai da kumya ba cikakken musulmi ne ba. Man la haya lahu la dina lahu, duk wanda bai da kumya bai da addini. Kai na ka hito kana tallata Idrisa Madaki, kana faɗin labaruka akan shi da ƙarya da gaskiya. Yau ga su da busassun idanu ka ce ƙarya na aka ma iyalin Bazoum, ba haka nan na ba. Kuma shi Madaki ya faɗi gaskiya, ya ce kai da kai da iyalin Bazoum da makamantanku kuna ga taimakowa, kuka nemo a taimako saboda mi? Saboda a cuci al'ummar ƙasar Nijar, a kashe kowa domin a ɗauki mulki, ku 'yan gata a baku. Hadisi ya tabbata a cikin ainihin wato Sunan Tirmidhi hadisi na 2009, yana a Musnad al-Imam Ahmad hadisi na 10519, yana a cikin littafin Ibn Hibban hadisi na 608. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-haya'u min al-iman, ita dai kumiya, kaga da da kumiya, to wannan yana daga cikin wani abu na imani. Wal imanu fil janna, shi kuma imanin nan da aljanna na. Wal badha min al jafa, al badha ay al fuhsh fil kalam, lalan magana, ka faɗi ƙarya, ka yi ƙire, saboda mi? Saboda ka faranta ma wasu mutane da rai. Wannan kuma ɗabi'a ce ta 'yan wuta. Saboda haka ina maka nasiha maras dalili, ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da zaka haɗu da Allah, ka tabbatar da zaka mutu. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa qalil. Duk abin da aka ɗauka duniya aka baka ba komi ne ba game da abin da in ka bauta wa Allah zaka samu a gobe alkiyama. Da haka ka yi ma kanka hannunka mai sanda wallahi. Ina kira da dukkan al'umman musulmi na Nijar gaba ɗaya kaf, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah. Wa'annan jagorori masu albarka, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, a ci gaba da yi musu addu'a, a ci gaba da roƙon Allah ya tsare mana su, a ci gaba da roƙon Allah ya taimake su, a ci gaba da roƙon Allah ya tona asirin dukkan munafikin ƙasar Nijar, dukkan ɗan ta'adda wanda ke buƙatar ya cutar da ƙasar Nijar da al'ummar Nijar, a ci gaba da addu'a. In dai da ilimin Allah yana shiryuwa, to Allah ya shirye shi. In ko bai shiryuwa da ilimin Allah, Allah mun gama ka da shi, Allah ka fatattake shi, Allah ka darkake shi, Allah ka karya shi, Allah ka saukan mai musiba, Allah ka saukan mai bala'i, Allah ka halakar da dukkan maƙiyin ƙasar Nijar mai neman cutar da al'ummar Nijar kamar yadda ka halaka mutanen Fir'auna. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare sa daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suka zamo karnan zangai suna haushi a cikin yanar gizo ta social media suna neman wanda za su cizo. Allah ka tsare su da mu da ƙasar Nijar daga sharrin karnan farauta 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare sa, Allah ka karfafe sa. Akwai mayyan ministrori irin su Modi, su Tumba, su Colonel Ibro da sarwan ministrori da mambobin majalisar ceton ƙasa CNSP da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya da prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya da saraken gargajiya uwayen al'umma gaba ɗaya. Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka Karfafe su, Allah ka cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, Allah ka tsare su da mu, ka tsare ƙasar Nijar da ikonka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.